Littafin Su Ne Sanadi kashi na shida. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Littafin Su Ne Sanadi kashi na shida. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne ya ce inda yake cewar, dan ubanka ni za ka yi wa rashin mutunci? Yanzu ma baya son aure, dama kawai buƙatar ya yi zinan ne. Kamar yadda yake jin wani irin yanayi game da baby, to ga abin da ya samu ya addabe shi da ya zubar da shi, kuma yanzu ya nitsu. Muryan Daddy ne ya katse mishi tunani. Dan ubanka, ba da kai nake ba ne, ya daka masa tsawa. A littafi da ya gabata, wato na biyar, inda muka kwana kenan, za mu ci gaba da labarin a cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na shida, wadda Sa'adatu Nuhu Usman, Mrs. Sale, Maman Ahmad Dida ta ɗauki nauyin kawo muku shi. ‘Yar mutan Kaduna ko ‘yar mutan Taraba ne? Ha, Taraba ne, aure ne ya kai ki Kaduna to. Don haka Maman Ahmad, sai ki kasa na zoma yanki wajen sauraron wannan labarin kamar yadda kika buƙata. Fata na dai ya ilmantar, ya nishaɗantar, ya wa'azantar, ya faɗakar. Mu je zuwa cikin na shida. Daddy, ba na son auren. Yarinyar da zan auren ta yi aure, ban turo magabata na da wuri ba. Ƙarya ya yi musu tare da sun koyar da kai alamun ba shi da gaskiya. Daddy kallon Mommy ya sannan ya kalli Aslam. Maganar banza kawai, ƙarya kake, daga ganinka an ga maƙaryaci. To ka sani daga yau kar ka ƙara shigo mini gidana sai ka samo matar aure. Nan take mom ta fara kuka tare da miƙiya, don ta san cewa ko ta yi magana ba zai fasa abin da ya niyya ba, saboda kaifi ɗaya ne shi. Cikin bedroom ta shige, shi kuma kanshi kawai yana hawaye, wata zuciya na ce mishi better. Daddy ya ci gaba da cewa, in ka ga dama ka je ka yi ta neman matanka, ka yi ta banzar rayuwarka, wannan ya rage naka. Kuma in ka kuskura kai abin da zai zubar min da mutunci na, ko kuma kai wani abin da ba shi babban yafe ba. Shiru ya ɗan yi before ya ce wani abu. Makullin gidan Daddy ya wulla mishi key, sannan ya ci gaba da cewa, make sure ka bar min gidana yanzu nan. Minti 30 na baka, kar ka ƙara ko da minti ɗaya ne, kai ko da second ɗaya ne kar ka ƙara a cikin gidana. Yana kaiwa nan ya tashi ya bar wajen. Daddy na fita shi ma ya tashi ya ɗakin Mommy. Kuka take yi, ƙarisawa ya durƙusa a gabanta tare da ɗora kanshi kanka kafafunta yana kuka. Shafa kanshi ta yi tare da cewar, sweetheart, please kar ka bari na ji ka yi abin da ba daidai ba. Da sauri ya girgiza mata kai. Babu damuwa Mommy, akwai lokacin da daddynka zai sauko, so be a good boy, okay? Ba damuwa Mommy. Miƙewa ta yi ta nufi cikin wardrobe ɗinta, ɗaya daga cikin ATM ɗinta ta ɗauko ta miƙa mishi. Gashi, akwai kuɗi ya kai miliyan 8 a ciki a wannan account ɗin, ka yi amfani da shi in za ka buƙaci wani abu kafin ka yi komai da komai. Ki bar shi, ina da kuɗi ya kai 2.4 miliyan ne ɗin ma a cikin account na, zan yi amfani da shi domin na san yadda zan yi. Shiru tai tana kallon yadda ɗanta duk ya biya rame ya lalace cikin kwanaki kaɗan. Sweetheart, promise me one thing, anything for my mommy. Share hawayen fuskanta ta yi. Ka kula da kanka, kar ka je ka yi abin da ba daidai ba. Goge hawayen shi ya yi. Mommy, koyaushe zan kasance cikin biyayyar abin da kika sa ni. Abin da ya faru shi ma sharrin shaiɗan ne, na yi ƙoƙarin dakatar da kaina, hakan ya gagara. Good, and also promise me za ka ci abinci a kan lokaci, banda wasa da cin abincinka, na san halinka. I promise you. Miƙewa ya yi bayan ya tabbatar Mommy ta bar kukan, sannan ya bar wurin. Minti 30 Daddy ya bani, barin tafi Mommy. Rungume ɗanta ta yi tana kuka tare da ƙara bashi shawarwari har ya kai bakin ƙofa jiyo. Ki haƙuri Mommy da na saki kuka, ki yafe min, ki yafe min dan Allah. Fitewa ya zauna a ɗakin shi inda ya ɗauki jakan shi, ya ɗauki duk abubuwan da ya san yana buƙata ya saka, sannan ya riƙe key da aka bashi na gidan tare da key komai nashi. Waje ya fita, har ya wuce ƙofar ɗakin ya juyo a hankali ya taka zuwa ƙofar ta, a hankali ya suka kalle ta. Ya yi ido huɗu da Baba Asma'u da take zaune akan abin sallah tana askar. Ka shigo mana saurayi na. Baby da take kwance ta buɗe ido a sanye ya shigo ɗakin ya kalle ta, wani irin kallon tsoro da tsana da ya gani a idanunta ne kawai. Ina za ka da jaka?
Baba Asma'u ta tambaye shi, ko kallon ta bai yi ba saboda yana jin kunyar haɗa ido da ita. Ya tako je kusa da gadon da baby take. Ta ɗan ja da baya tana shirin kuka. "Baba, ki ce masa ya fita daga ɗakin nan, dan Allah ya fita." Hawaye yana gangarowa daga kumatunta. Ji ta kawai ji yayi jikin shi yayi sanyi. "Baby, please, ki haƙuri, dan girman Allah ki yafe mini, ki haƙuri. Ni dai baba, baba, ki gaya mishi ya tafi." Kuka ta fara yi. Kaji ko saurayina? Bai tsaya ma ya ji abin da Baba Asma'un za ta ce bai fice daga ɗakin. Daidai motar shi ya tsaya tare da jefa jakar shi a bayan su da ya shiga ya zauna, sannan ya fara tunanin inda za yi. Fuskar shi kana gani ka san lallai kam yana cikin damuwa. Wayar shi ya ɗauka ya kira Sadiq, ya ce mishi ya same shi a Sharaɗa wajen estate ɗin daɗin shi. "To" kawai ya ce mishi, sannan ya wuce. Yana zuwa aka buɗe mishi gate, sai murna masu gadi suke, ko kallon su bai yi ba. Yana parking ya ɗauki jakan shi da makulli na number 9. Abin da ya ga an rubuta kenan, kasancewar gidajen guda 24 ne. Direct inda ya ga an rubuta number 19 ɗin, ayo Allah, 19, inda ya ga an rubuta ya rumfa riƙe da key ɗin shi, buɗewa ya shigo. Bisa ga mamakin sa ya ga komai a gyare kamar sabon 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 gida, furniture da komai da electronic duk an shirya komai. Direct kawai bedroom ya shiga ya kwanta, abin duniya ya dame shi. Minti 30 ya ɗauka da shigowar shi kafin Sadiq ya shigo. "Kai, kai, kai, irin wannan gyara haka, amaryan za a kawo maka ne?" Sadiq ya tambaye shi yana kallon falon. Hararen shi Aslam ya tare da taɓe baki. "Ni zan zauna a wannan gida da matata? Haba dan Allah." Allah ya sauwaƙe. Dariya suka yi. "Inda zaka dinga suburbuɗan yarinyar mutane ko kake buƙata? Ashe dai ka gane zancen." Haka suka yi ta hiransu kamar ba shi da damuwa. Sai da suka ɗauki awa 3 suna zaune, Aslam ya miƙe ya shige ɗaki ya fara cire kayan jikin shi. Sadiq ya shigo kalle shi. "Me ya same ka ne haka?" Kallon inda baby ta cije shi eh kawai yake kallo, ya ƙare mishi kallo. "Ayya, irin wannan sagon haka?" Hararen shi kawai. "To me kake nufi ne?" "Babu komai." Shiru yayi na tsawon lokaci kafin Aslam ya ce, "Daddy ya yadda na kawo matan aure." "Allah?" Sadiq ya magana tare da mamaki a fuskan shi. "Na ji daɗi. Sai ka je gurin Nafisa, ko Allah zai sa ku daidaita kanku." Harara Aslam ya watsa mishi. "Wace ce Nafisa kuma?" Ya ɗan yi mishi tambayar rainin hankali. Tamke fuskan shi yayi. "Ban gane ba, ya muka yi da kai?" "Kai, a bar wannan zancen, ba na son aure." Surprise ne a kwance a fuskan Sadiq. "I don't understand you." Kawai dai ban san me kake so ka ce mini ba. "To shikenan, kana so in maka yaren Swahili da Hausa?" Da Hausa na faɗa fa. "I'm no more interested in marriage for now." Tabɗi, wannan zancen ai cikin kofin shayi kenan. To shikenan, you should also let me be, dan kada ma ka ƙara damuna da wannan zancen. Laifina ne da na gaya maka problem ɗina. Rubbish. Dariya kawai Sadiq ya shi kan Aslam ɗaki ya shiga ya bar Sadiq a zaune. Satin Aslam da satinsa guda a cikin gidan, kullum sai sun yi waya da Momi sau uku huɗu. Amma abin mamaki shine yadda tunanin baby ya hana shi sukuni. School ɗinsu inda ya je ya yi parking yana jiran lokacin da za ta tashi. Da aka tashi bai ga fitowarta ba. Namban direba ya kira ke tambayar shi wai bai kai baby school ba ne. Ya tambaye shi, ya ce mishi ba ta da lafiya, ba ta zuwa school. Shiru yayi yana tunani. "I'm the cause of all this. I really need to see her." Shiru yayi yana tunani. "Yes, I know what to do." Yana ɗauko wayan shi. Ɓangaren baby kan dai yanzu ta warware kaman babu abin da ya faru. Ta murmure abinta. Har yanzu Baba Asma'u ne take taya ta kwana. Suna zaune suna cin abinci ta kalli Momi. "Ranar Monday zan koma school." Momi ta kalle ta. "Are you sure za ki iya zuwa school yanzu?" Da sauri ta ɗaga mata ka. "Yes, Mommy." "To shikenan, kada ki je ki wani abu a school wadda ba daidai ba har a gane abin da ke damun ki. You know wannan matsalar family secret ne." "I know, Mom. Yanzu lafiya lau." "To Allah ya kai mu Monday." A nan suka ci gaba da hiransu. Wayan Momi ta yi ringing, ta san Aslam ne saboda ringing nashi daban ne. Ɗauka ta yi. "Sweetheart, ya dai lafiya?" "Momi, ina jin yunwa ne." Kallon kulolin da ke wurin da abinci kawai ta yi, sai kawai jikinta ya mugun sanyi tare da losing na nutsuwarta kwata-kwata. "To ka je restaurant ka ci abinci mana." "Momi, na gaji da cin abincin restaurant na." "Momi, ki haƙuri, naki nake son ci." "To baran ba wa direba ya kawo maka." "Na gode, Momi."
Ko dai na zo na ci in Daddy baya nan? Ba zan daɗe ba. Shiru ta yi na tsawon lokaci. Shikenan, but please hurry, daddynka ya je Abuja amma zai dawo yau, kar ka jima. Love you, Mom. Love you too. Ta katse wayarta. Baby na zai an ce Aslam zai zo, gabanta ya fara faɗuwa. Suna gama waya kuwa muryar shi murmushi yayi. Daga school ɗin su Baby direct gida ya wuce. Yana zuwa bakin gida ya hon, mai gadi ya buɗe mishi. Lokacin da Mommy da Baby sun gama cin abinci, ta haura sama, ba ta son su haɗu da Aslam. Yana zuwa security code na kofan ɗin ya danna ya shigo falo. Mommy ce a zaune, kamar yaro ya faɗa jikinta. Rungumar shi ta yi, "I miss you, Mommy, miss you, my sweetheart." Mommy ta riƙe shi ta kai shi dining, shi kuma ya wage baki ya ci gaba da cin abinci. Sai kuma kalle kalle yake ko zai ga Baby, amma ko alamunta bai gani ba. Da ƙarfin gwiwan shi ya tambayi Mommy face to face. Haka ya zauna, Mommy ta zuba mishi abinci yana cikin ci. Hankalin shi baya jikin shi, so kawai yake ga ya ganta, ya ji ko jikin ne ya hana ta zuwa school. A haka ya gama cin abinci yana satar kallon sama. Falo da ya ji ya kusa minti nawa 30 suna hira, sannan Mommy ta ce, "Ka zo ka tafi, kada daddynka ya dawo ya same ka anan." Jikin shi ne ya mugun sanyi, bai so a ce ya zo kuma bai ganta ba. To, bara in tafi. Rungumar momin sa ya sannan ya nufi hanyar fita daga falon. Tsayuwa ya yi tare da dawowa da baya. Mommy ta kalle shi. Ya kuma aka yi ne? Ta tambaye shi. Dama na mance ne, ban ɗauki laptop, cajar laptop na ba. Then hurry and carry it. Da sauri ya haura sama, ƙofar ɗakin ta ya buɗe. A zaune take kan mirror, tana ganin shi ta miƙe. Haba baby, me haka, kaman kin ga dodo? Yana magana yana kallon yadda ta murmure kamar ba abin da ya faru. Wani bata ce masa komai ba. Kuma yanzu ba ni da darajar da zaki gaida ni. Da sauri ta ce, "Good afternoon." But bata ƙara tsaye wani abu ba, babu ma batun yayan a yau. Kana ganin ta ka san a tsoro take cikin bango. Bai amsa gaisuwan ba. Me yasa baki je school ba? Muryanta na rawa ta ce, ran Monday zan je. Kura mata ido ya jikin naki? Bata bashi amsa ba sai hawaye da yake zuba. Juyawa ya da niyyar ya fice, kawai sai zai ta ce ka san ya ji ana mishi magana ta baya da yake kasan makwancinta ko ɗan iska kawai. Juyawa ya yi ya ga ta yi cikin bathroom da gudu. Wani irin takaici ne da baƙin ciki ya turnuƙe shi. Wani baby take kira da ɗan iska, babyn da ko kallon ido na ba ta yi, amma dan ta ga girma na take ce min ɗan iska. Tsaki yayi ya matsa kusa da bakin bathroom ɗin nan. Ki san da sani, duk ranar da na kama ki za ki raina kanki. Momi da take zaune da ta ji shiru yayi yawa ta hauro daidai lokacin da shi kuma ya fito daga ɗakin Baby. Ido ta zaro waje tana kallon shi. Wato baka jin magana ko? Ba za ka ƙara shiga gidan nan ba tunda ka ce baka jin magana. Kafin na irga uku ka fice daga gidan nan. Ki haƙuri Momi, na zo ne domin na bata haƙuri. Ta yi magana tare da cewar ka fice daga gidan nan. Ta yi magana ne cikin fusata da fushi. Daman Mom tana da haƙuri ba kaɗan ba, amma idan ta yi fushi abin baya kyau. Jikin shi babu ƙwari ya bar wurin ya fita. Ya shiga motan shi, yana shirin fita motan Daddy na shigowa gidan. Gaban shi yanke ya faɗi gefe ya koma motan shi ya buɗe yana ya fito. Direban Daddy tare da mai kula da shi suka yi fakin a gefe guda. Daddy fitowa ya riƙe da magazine a hannun shi kamar bai taɓa dariya ba. Aslam ya ƙarisa kusa da shi da sauri. Daddy ya ɗaga mai hannu. Me ka zo yi a gidana? Ka samu matan auren ne? Shiru ya bai ce komai ba, kanshi na ƙasa. To muddin na bincika na tabbatar ba abin da ya ka ba kenan ko, za ka sha mamaki. Magana nake da kai, na gaya maka kar ka kuskura ka shigo min gida. Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba. Daddy ya ci gaba da cewa, as from today, any day in ka ƙara shigo min gidana without my permission, Allah ya isa, kuma ba zan yafe maka ba har a lahira. Yana kaiwa nan ya bar wajen. Idon Aslam ya kaɗa ya yi jajirji, ya yi dama bai zo gidan ba, saboda gashi ya ƙara wa kanshi matsala ne. Baby ta kira shi ɗan iska, Momi ta yi fushi da ni, Daddy kuma bai ƙarisa ba saboda hawayen da suka zubo mishi. Ɗakin Baby ta shiga bayan tafiyan Aslam. Cikin bathroom ta ji kukan Baby, da sauri ta ƙarisa wurin ɗin. Haba honey, what happened? Ko wani abin ya yi miki kuma? Shiru ta bata ce komai ba. Come out, my dear. Fitowa ta yi ta faɗa jikin Momi tana kuka inda ta har ta haɗa zufa. Wani abin ya miki? Girgiza kai ta yi. To me kuma? Ina tsoro ne ba kaɗan ba, a tsorace nake.
Yana bani tsoro. Rungume ta momi ta yi sosai tana kuka. I'm sorry. Buɗe ƙofa da aka yi ne, Daddy ne ya shigo. Kallon momi ya dan ya kalli baby. Me ya faru take kuka? Kawai dai ka yi haƙuri, dokanka muka karya, amma hakan ba zai ƙara faruwa ba. You know how it is ko? Kin san dai abin da yake faruwa, kuma na san abin da yake faruwa tsakanin uwa da ɗanta. Sannan kin ga dai abin da ya faru, na ji duk, na san wannan. Ka yi haƙuri ka yafe min. Jikin Daddy ya yi sanyi, ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce musu komai ba. Allah sarki, wannan takaitacce kenan cikin littafin Su Ne Sanadi. A ɓangaren Aslam ko, fita yayi daga cikin gidan tare da yi ma kanshi alkawari ba zai ƙara zuwa gidan ba, zai ba su dama, zai bar su bari na har abada, ko da hakan zai zama sanadiyar mutuwan shi. Rayuwa haka ta ci gaba da tafiya a gare shi. Sati 6 kenan da abubuwan da suka faru tsakanin Baby da Aslam, har ma ta mance da abin da ya taɓa haɗa ta da Aslam, sai idan ta samu wani abu ne makamancin haka take tunawa. Amma a ɓangaren shi kuwa ya kasance ne gaba ɗaya wani irin yanayi, domin kullum cikin tunaninta da shi yake kwana yake tashi. A da yana tunanin dan yana ganin ta ne da wayannan kayan da take sakawa na sexy dressing din yake jawo mishi yake jin sha'awanta, amma a yanzu ne ya gane san ba haka ba ne, saboda duk da baya ganin ta, hakan bai hana shi jin wani irin feeling a kanta ba. Ga har yanzu momi bata daina fushi da shi ba. A wannan lokaci kuwa sai da ya ɓata kusan miss call huɗu yana kiranta, amma ba ta ɗagawa. Ya koma kamar wani maraya, kullum yana tare da Sadiq ko kuma yana cikin BUK yana master program ɗin shi. Har yanzu babu wanda ya san abin da ya faru sai dai iyayen shi, sai Baba Asma'u. Kwance yake yana kallon silif, yana tunani, tunanin takun shi da baby da kuma yadda ta yi abubuwa da yake faruwa. Ya ci gaba da tunanin abubuwan da duk suka faru, kallon inda ta cije shi a hannun shi yana murmushi. Allah sarki, ko me ya tuna oho mishi, rayuwa kenan fa. I really need to see you, ina buƙata in ga ko da fuskan ki ne. Murmushi yayi kamar menene, tamkar mai jin bacci haka ya kasance. Ya kalli agogo, ƙarfe 1:22. Da sauri ya miƙe ya sa kayan shi, ya kama hanya, ya fesa turaren shi masu daɗin kamshi, inda ya fice ya ɗauki key ɗin motar shi. Ƙarfe 1:54 ya fakin a ƙofar makarantar su Baby. A gefe guda ya fakin don kada ma ta gan shi. Bai fi minti 2 da zuwa ba direban ta ya iso. Fita ya yi daga motar shi, ya je wajen direba ya kwankwasa masa gilashin motar. Da sauri ya ɗago kalle shi. A'a Alhaji, kwana biyu, ina ka shiga ne? Murmushi kawai ya yi tare da miƙa mishi makullin motar shi, ya ce, ka je can mota ta ka jira ni. Ya fito daga cikin motar ya tafi wurin motar Aslam, shi kuma ya shige cikin motar ya yi balas. Bayan kamar minti 3 kuwa take Baby ta fito, ga ta nan da student sun fara fitowa. Yana ta waige-waige, ba daɗe ba sai ga Baby ta fito, inda ya ga ta ƙara yi masa kyau, ga alamun girma da suka ƙara bayyana mata a jikinta. Tana zuwa ta shige cikin mota ta zauna. Tana zama kuwa ta ji ƙamshin turaren shi. Da sauri ta kalli direba, sai ta ga sun yi four eyes da shi. Nan ta fara ƙoƙarin buɗe motar ɗin, abinda bata sani ba ya riga ya kulle. Nan take jikinta ya fara rawa da hawaye a idanunta. Ta fara cewa, please yaya, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, kar ka dake ni. Ita abin da bata sani ba, burge shi kawai ta yi, kallonta kawai yake kamar yau ya fara ganin ta. Kuka kawai take kamar ranta zai fita. Ƙarfin hali ya sannan ya ce, ni dai kike cewa ɗan iska ko? Kuka take bata ma sassauta ba, domin kuwa ta san halin shi. Dan Allah ya kai haƙuri, ba da kai nake ba. Ashe kin san laifinki ma, fine and good. Kallonta kawai yake yanda ta rufe ido tana kuka. Dan murmushi ya ce, to ki bar kukan nan kafin na yafe miki. Ina so ni ma ki yafe min abin da na yi miki. Da sauri ta ce, wallahi ni tun ba yau ba na yafe maka yaya, ka tambayi momi ka ji, na riga da ya yafe maka tun ba yau ba. Wani sanyin daɗi da farin ciki ne ya shige shi. Are you serious? Daga mishi kai ta yi alamar e. To shikenan, ki share hawayenki, ba na son wannan kuka. Da sauri ta goge fuskanta da bayan hannunta kamar ma bata yi ba, har da murmushinta. Aba baby, murmushin da na ce kin kenan sai ke mai kama da kuka. Ƙoƙarin murmushin take yi amma kuka ya ƙara kubuce mata. Ni dai kawai ka yi haƙuri. To shikenan, share hawayenki, zan tafi yanzu. Goge hawayen fuskanta ta yi, shi kuma ya fara ƙoƙarin fita daga motar, sai kuma ya tsaya. Ki haƙuri, kar ki gaya wa momi ma kin haɗu da ni.
"Okay" kawai ta ce mishi, ya fice daga motar ɗin. Bayan shi ta bi da harara tare da cewar, "Macuci kawai." Haka dai kawai ta ɗauko handkerchief ta goge fuskanta da shi. Direba ya shigo, ta bi shi da harara, sannan suka wuce. Aslam wani irin daɗi ya ji saboda ta yafe mishi rashin hankalin da ya mata. Lokacin da ya je gidan su Sadiq, sai da Sadiq ya gane yana cikin annushuwa, amma da ya tambaye shi sai mishi yayi, "Ina ruwanka?" Haka ya kasance, babu shi dai babu gida. Bayan sati ɗaya da haɗuwar shi da ita, tana kwance a ɗaki tana ta tunani. Tsawon lokaci ta tana ta tunani, ta rasa abin da ke mata daɗi. Wani irin yunwa take ji, kuma ƙarfe 8 ma bai yi ba. Ta san ko ta je kicin ba a gama breakfast ba, tunda dai an san cewa ba ta zuwa school kasancewar Saturday ne. Sai juye-juye take yi, ta rasa ma me ke mata daɗi. Zaman ba shi da amfani, don haka ta sa room slippers ɗinta ta sauko ƙasa, daga ita sai sleeping dress ɗinta. Falo suka haɗu da Baba Asma'u tana mopping. Gaisawa suka yi, sannan ta bi ta da kallo. "Hajiya ƙarama, ina za ki haka da sassafe? Babu makaranta yau kuma." "Babu, yunwa nake ji, kicin zani in gani ko an gama abin karyawa." Ta yi magana tare da ci gaba da tafiya. Mamaki ne kama ta, ta san dai baby sai an tilasta mata take cin abinci kafin ta tafi school, amma a ƙarshen sati kuma kafin ta fito ta karya ma wani aiki ne. Ta bi ta da kallo tana tafiya, kawai sai ta ga bayan wuyanta ya yi wani irin haske na ban mamaki. Fatanta ta kalla, shi ma dai the same. Baki a buɗe take kallonta. Baby na shiga kicin ta ga babu komai, don takaici kawai. Lokacin ne ma suka fara fere doya. Tsayuwa ta yi tare da turo baki tana buga kafanta a ƙasa. Haka ne ya ƙara ba wa Baba Asma'u daman ƙare mata kallo. Wani irin sheƙi da take yi ta ƙara canzawa, ga haske tamkar wata jaririya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," abinda Baba Asma'u ta ci gaba da maimaitawa kenan, domin dai iya shekarunta dai wannan kam akwai tabbacin ciki ne da ita, kar wannan ya yi sanadiyan mutuwan Hajiya. Baby bata kalle ta ba, balle ta san abin da take cewa. Direct ɓangaren mom ta nufa, kasancewar daddy ya yi tafiya ba ya yi tafiya, amma a ranar yake dawowa. Kan abin sallah ta tarar da ita tana addu'a, ga ƙur'ani a hannunta tana karatu. Sai da ta kai aya ta shigo ta kalli baby. "My dear, har kin tashi?" "Yes mom, good morning." "Morning dear. Ya fiskan ki wani irin yanayi?" "Ni mommy, wallahi yunwa nake ji, kuma sam ba su gama breakfast din ba." Kallon mamaki ita ma mommy ta yi mata. "Yunwa da safen nan kuma baby? Jiya kin ci abinci sosai fa. Na yi mamakin abincin da kika ci da daddare." "Ni fa gaskiya mommy, ni wallahi yunwa nake ji, kamar na shekara ban ci abinci ba, haka nake jin cikina." Mommy ƙura mata ido ta yi tare da ƙare mata kallo na nazarinta. Tabbas akwai alamomin ciki a tattare da ita. Ita kan miƙewa ta yi ta je kawai wajen ƙaramin fridge ɗin, ta buɗe ta ɗauko Hollandian ta kafa kai ta bata, ta shanye tas, sannan ta maida robar ta ajiye, ta ci gaba da abin da take. Idanun mommy baki ɗaya na kanta, gabanta sai faɗuwa ke. Baby na gama shan Hollandian nan kuwa ta fara haki kamar wacce ta yi gudu. A hankali ta zo ta zauna kusa da mommy tare da ɗora kanta akan jikinta. Idanu mommy ta zaro waje tare da ɗora hannunta bisa kanta. "Baby, me ke damunki?" "Nothing." "Baby, I said what is wrong with you?" "Mommy, nothing." A lokacin ne ta tuno da cewar baby bata yi menstruation nata a wannan wata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda mommy ta ci gaba da nanatawa. Na shiga uku, na lalace. I'm finished, I'm finished. Dagowa baby ta yi ta kalle ta. "Mommy, what is the matter?" Bata bata amsa ba sai kuka da ta yi. "Aslam, ka kashe ni. Aslam, ka kashe ni." Babu kalar tambayan da baby bata yi wa mommy ba, amma babu amsa, sai kuka take yi. Kofa da aka kwankwasa kuwa, Baba Asma'u ce ta shigo. Ganin mommy na kuka, "Hajiya, ashe yanzu ke ma kika ga abin da na gani?" Wani sabon kuka ne ya kubuce wa mommy. "Baba, na shiga uku, ban san me zai faru da ni ba. Allah ka taimake ni. Wani irin mummunan kaddara ne haka? Aslam ya gama da ni, Aslam ya gama." Baba Asma'u ce ta yi mata alamar ta yi shiru saboda baby na wurin. Baby kuwa hankalinta ya riga ya tashi, sai tambayan mommy take, me ya faru?
Amma shiru ta. Hakan ya sa ita ma ta rushe da kukan da ya fi na Momi. Jawo ta ta yi, ta rungume ta tare da shafa bayanta. "Bar kuka, bar kuka, wata ƙawata ce ta rasu." Ɗagowa ta yi tana kallon Momi. "Me yasa nake ta tambayar ki baki gaya mini ba?" Ta yi magana tare da goge hawayenta, ta ce, "Shikenan, ya wuce, bar kuka, kin ji? Allah ya ji kanta." Kwantar da kanta ta yi kan cinyar Momi, inda ta ci gaba da share hawayenta. A haka bacci ya ɗauke ta. Kwantar da ita Momi ta yi, ta koma falo ita da Baba Asma'u. Kuka ta ci gaba da yi tare da cewar, "Allah, ya Allah, wannan wani irin jarabawa ne. Allah, show me the way out of this." Haka Hajiya ta ci gaba da zantuka. Baba Asma'u ta ce, "Kada ki manta da ƙaddarar da duk ya faru da bawa, to ƙaddaransa ne, yana da dalili. Me dalilin da zai sa abin har ya kai ga haka? Me dalilin da zai sa ɗana ya kwanta da ƙanwarsa? Haba baba, haba baba Asma'u, me yasa kike ce komai da dalili? To wani dalili ne zai sa ɗana ya kwanta da ƙanwarsa?" Wayanta ta ɗauka za ta yi kira. Baba Asma'u ta kalle ta. "Kar ki kuskura ki kira kowa a wannan lamari, ki bari kawai, ni zan gaya wa Alhaji." Ƙwace wayar baba ta yi tare da cewar, "Ki bari idan ya dawo ki mishi magana, wannan magana ba na waya ba ne." Kuka Momi ta ci gaba da yi kamar wata ƙaramar yarinya. "Ina, ina baby, ina ciki? Duka duka shekaran ta 14 fa yanzu baba, 14 yanzu, ta cika shekara 14. Haba, haba baba, ciki a gidana, kuma cikin ma shege." Mu kuka Momi ta ci gaba da yi. Misalin ƙarfe 6 Daddy ya dawo, inda baby ta ci abinci ya fi sau 5, yayin da kuma ta ci gaba da bacci. Momi dai ko ruwan kirki bata iya ba wa Daddy ya sha ba, balle abinci. Baba Asma'u har ta gaji da cin abincin da baby. Daddy na ganin Momi hankalin shi a tashe, tana kwance duk fuskanta ya kumbura saboda kuka. Da sauri ya ƙarisa gurinta. "My love, me yake faruwa? Are you sick?" Taɓa goshinta yayi. "Temponki ya hau da yawa, let me call the doctor." Ya yi magana tare da ɗaukan wayar shi. A hankali ta ture wayan daga hannun shi. Sabin hawaye ne suka zubo mata. Hankalin Daddy ya ƙara tashi. "Me ke faruwa da ke, masoyiyata?" Ɗan goge hawayenta ta yi. "Matsalar akan baby ne." Ta ƙara fashewa da kuka. "Me ke damunta? Me ke damunta?" Cike da rikicewa Daddy ya tambaye ta. "Baby, baby, she is what? Ki mini magana mana. She is pregnant." "What?" Cike da wani irin razana da ihu Daddy ya magana. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da ya ci gaba da maimaitawa kenan ba adadi. Wani irin zufa ne ya dinga keto masa, zai yayi kamar zai faɗi, haka yasa ya zauna a ƙasa. Boturan wuyan rigan shi ya cire saboda zafin da yake ji, ko zai sha iska, amma still dai zafin yake ji kamar ba gobe. Hawaye suka ci gaba da zubo mishi. Wayo Allah, zubo mata kai, yayin da shi kuma da hawayen za su zubo mishi ma zai fi jin daɗi ko zai samu sauƙi, amma hakan bai samu ba. Ɗakin ya yi shiru, babu wanda yake magana, baka jin motsin komai sai kukan Momi da take ta shan kuka. Duk da dai dukansu suna cikin tashin hankali, hakan bai hana Daddy tausaya wa Momi ba. Hannunta ya riko cikin nashi. "Ya isa, my dear, duk wannan abin da ya faru ni ne sanadi, ni ne sanadin abin da ya faru da abin da ke faruwa a gidan nan. I'm so sorry for putting you doubt all this. Dan Allah ki haƙuri, ki yafe mini. I wish ina iya mai da hannun agogo baya. Da lallai kan a shekaran, ko da a lokacin da Aslam ya cika shekara 10 ne ya ce min yana son aure, tabbas da zan mishi aure, tabbas da zan mishi aure. Amma ina, babu damar mai da hannun agogo baya. Lokacin da ya same ni da hawayen shi yake gaya min yana son na mishi aure. Ki haƙuri, ke ma kin yi iya ƙoƙarin ki akan hakan, ni ne na turje. Don Allah ki bar kukan nan, ya isa." A daidai wannan lokacin ne Daddy ma ya samu hawaye zubo masa, yayin da shi ɗin ma kuka ya ƙwace masa tamkar ƙaramin yaro. Tausayin shi ne ya kama Momi. Tun da suke da shi, tun auren saurayi da budurwa, bata taɓa ji ko da wasa ta ga yayi kuka ba, saboda taurin zuciya irin nashi, duk abin da zai faru banda da yayi kuka.
Amma yau wai shi ne yake kuka. Take ta zubo ƙasa kusa da shi, at the same time kuma suka rungume junansu. Babu mai rarrashin kowa daga cikinsu, sai kuka suke yi. Kaga halin da muke ciki. All I need now is a way out of this. Magana ta yi tare da share mishi hawayen shi. Ɓangaren Aslam kuwa, a daidai lokacin da Aslam yake kwance a falon shi shi kaɗai kawai, ya ji Momi tana yawan faɗo mishi a ran shi. Nan fa yake ta tunani, maybe dan ba su yi magana ba ne na tsawon 2 days. Wayan shi da yake gefe ya ɗauka yana dialing na nambanta. Ringing ya fara yi, sai dai har ya tsinke ba a ɗauka ba. Dama ya yi tunanin hakan, zai ta jera mata miss call. Sai da ya miss call uku, a na huɗu ne kawai ta ɗaga wayan. Hakan ya sa ta dinga wai ta ƙi ɗagawa. Haka ya ta kiranta, sai da ya miss call 12 ba ta yi picking ba. Hankalin shi ne ya ƙara tashi, still dai ba a.